Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon cikakken bidiyon yadda aka kama 'yan daban da suka je suka fasa gidan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. A daidai lokacin da aka sanar da zaɓen cewa ɗan takarar jam'iyyar NNPP, wato Abba Kabiru Yusuf, wanda ake wa lakabi da Abba Gida Gida, ya lashe zaɓe. Jim kaɗan dai matasan suka garzaya gidan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara suka tarwatsa gidan. Za ku je kallon bidiyon da kuma yadda aka tattauna da su, har wasu ma suke bayani akan cewa ganima fa suka je gidan mawaƙi Dauda Rarara suka ci. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakken bidiyon, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha ta mu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a nan jihar Kano. Idan za ku iya tunawa, wato ranar 20 ga watan uku na wannan shekara ta 2023, bayan an sanar da sakamakon zaɓe wato na ɗan takarar gwamna a nan jihar Kano, daga nan ne wato waɗansu suka fito suna ta celebration, wato suna nuna irin murnar su kenan, wanda kuma waɗansu sai suka fake da wannan murna da waɗannan mutane suka fito suna yi a tituna, wato suka fito da yunkurin yi wa mutane barna da kuma sata a faɗin jihar Kano. Wanda a wannan rana misalin ƙarfe 2 mun samu kiraye-kiraye akan cewa wasu 'yan daba barayi sun fake a cikin masu zanga-zangan nan, sun je gidan wato Dauda Adamu Abdullahi, wanda aka fi sani da Rarara, wanda yake unguwar Zoo Road. Suka je gidansa suka sa wuta, sannan kuma suka shiga suka fasa suka kwashi kayayyakin gidan. Haka zalika sun je ofisoshinsa da ke kan Zoo Road guda biyu, nan ma suka saci waɗannan kayayyaki, ba ma iya ofis ɗinsa ba. Sannan suka je wato suka ƙara gaba suka shiga wasu shaguna na mutane, suka yi ta fasa shagunan su ne musu sata. Haka zalika kuma muka ƙara samun wani kiran akan cewa akwai ofishi na jam'iyyar APC da ke unguwar Hotoro, shi ma can wasu 'yan daba sun je wato suna fasawa sun fara sace-sace a ofisin. Wannan ce ta sa shi kansa mai girma kwamishinan 'yan sanda wato ya tura dakaru na 'yan sanda akan cewa lalle a yi sauri, aka kira 'yan fire service domin kashe wannan wuta da kuma yunkurin wato a kama waɗanda suka yi. Wanda a lokacin nan aka fita, da aka fita aka fara bibiya, aka kashe wutan a gidan shi Rarara ɗin, sannan kuma duk inda suka sa wuta a shagunan wato aka kashe ta, sannan kuma aka kai ga nasarar kama waɗansu da kuke gani ga su nan, wato mutane 29. A mutane 20 a cikinsu da ɗaya an kama su ne wato daga rahotanni da muka samu da kuma kaiwa ɗauki na gaggawa a cikin wannan gidan da kuma shagunan. Sannan kuma mutane saura guda takwas an kama su ne wato su kuma a yunkurinsu sun je bayan sun ɗebo kayayyaki a ofis na jam'iyya wato na APC da ke Hotoro. A ga su ne kuna ganin su, a waɗannan da kuke gani su ne waɗanda muka kama su. Mun kama wasu da kayayyaki da dama, wato kayayyaki kamar ga su nan, su kyamara ne a ofis ɗin da suka sato, babura ne da suka sato a cikin gida, duk da yake cewa a gidan ba sun sa wasu motocin wuta sun ƙone wasu motocin, ga su nan da AC ne da freezer ne, ga su nan da kayayyaki daban-daban, ƙofofi ne, wunduna, duk wani abu ne da zai ciru haka aka sa ƙarafuna wato aka ciccire su aka ɓaɓɓata. Wannan kayan da kuke gani a saman motar nan su ne kayan jam'iyya da suka je suka samu ƙarafan suka kwaso su a wannan akori kuran, wanda a cikin ikon Allah suka yi kuma sa'a aka yi aron gama da 'yan sanda. To ga su dai, za mu kira wasu daga cikinsu domin ku ji wato irin abubuwan da suke. A kai taso mai sungoya da kannan, taso, taso, taso da sauri ka zo nan, yo sauri. To ba mu labari, me sunanka? Da ƙarfi, da ƙarfi mana. Shekarunka nawa? A ina kake da zama?
Hausawa Sabon Titi.
Na?
Hausawa Sabon Titi.
To kai da me aka kama ka farko?
Da mashin aka kama.
To ba mu labari aka yi mashin ne ya zo wurinka. Gaskiya za ka gaya mana.
Wallahi gaskiya ba zan koya, wasu ne suka taho wucewa da shi, yara na karɓi hannu. Muka karɓa, ma ni kaɗai ba ne, mu uku ne.
A ina ka samu?
A gidan Rarara suka ce sun ɗauko shi.
Na menene?
Na gani ba nesa.
Eh?
Na gani ba nesa.
Dariya ma kake? Wace irin ganima to?
Haka dai suka ce na ganima ne, amma ni kaina.
To kai wace irin ganima ka fuskanta?
Gaskiya dai sata ne a ci kawai. Sai dai wannan ya fi ƙarfin ganima.
To kai za ganin ka me bambancin sata da ganima?
Gaskiya ba su da bambanci, kawai barayi za a ce.
A to ai ka ce ganima ne, me bambancin sata da ganima?
Bambanci kaɗan ne, wancan ganima sai dai yaƙi aka yi aka ce, da dai a ce yaƙi aka yi shi ne za mu ce ganima, amma wannan ba yaƙi aka yi ba, ta murna aka yi sai aka fito da sata.
Kuma da ka ce ganima.
Sorry sir.
Kai na ƙarshen tanga ba ta so kuma.
Okay sir.
Taso da sauri. Yawwa, me sunanka?
Abubakar Inuwa.
Shekarunka nawa?
17.
Na?
17.
A ina kake da zama?
Hausa ɗan Fulani.
To kai ga kama dai da ankare. Me ya faru aka kawo ka Bompai?
Wallahi kyamara ce da ana fashe-fashen gidan Rarara na wajen ofis ɗinsa na tsince ta a layin gidan na Bande.
Eh? Kyamara?
Eh.
Wace irin kyamara ce?
Ta bidiyo ce.
To ka san ma ta bidiyo ce. To ya kai ta zo hannunka?
Wallahi ana cikin yin gudun an tiso 'yan sanda sun yi ciki tishi da suka yo na tsince ta.
To ya kai aka haɗu da 'yan sanda?
Eh, tun a can.
To kai ma taso, kai taso, wancan mai farar riga ya taso, gashi nan na ga sun koyar da kai yake taso, kai mana bayani da me aka kama ka. Suna?
Umar Abdullahi.
Na?
Umar Abdullahi.
Shekaru?
Shekara ta 21.
A ina kake da zama?
Hausa Inkibi.
Na?
Hausa Inkibi.
To me kai aka kawo ka nan?
AC ce.
Na?
AC.
AC ce ta yi me?
Eh, da na karɓa a hannun wasu yara.
Na?
Da na karɓa a hannun wasu yara.
A ina ka samu AC?
Sai san a gidan Rarara suka ɗauko ta.
Waye ba su?
Ɗaukowa suka yi.
Akwai wata nadama da wani abin da kake?
Na?
Akwai wata nadama? To kai ma taso, je ka. Yo sauri. A me sunanka?
Ahmad Adamu.
Na?
Ahmad Adamu.
Shekaru?
18.
Unguwa?
Unguwa 3.
To ga ka a Bompai, me kai?
Safaya taya muka ɗauka.
A ina?
Ofis ɗin jam'iyya na APC a kan na kan Hotoro.
Safiya me?
Safaya taya.
To me ya kai ku gurin?
Wallahi wucewa muka je yi.
Sai kuka ga me?
Sai muka ga ana yi washe garin mu.
Ana me?
Ran Talata. Ana ɗiban kaya ba ma mutane a wajen.
Eh. To da kuka ɗauki tayar me za ku da ita?
Mu siyarwa za a yi.
Sayarwa za a yi. Da me kake sha?
Ni ba na shan komai.
To kuma. Alhamdulillah, kusan waɗannan da kuke gani ba fa alamun su ma kana gani ba wai alamu sun yi kama da wata 'yan jam'iyya ba ne. Su da ma irin waɗannan da kuke gani yawancin su barayi ne. So suke su ga an yi wani irin taro na mutane yadda za su fito wato su yi wani aika aika. Mafi yawanci da ba dai ku ga irin kayan da aka ga su nan kaya daban-daban. Kuma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni yanzu haka suna babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Bompai, wanda ga kayayyakin da mun fara nemo su muna dawowa da su. Kuma alhamdulillah al'umma sun ba mu rahotanni da dama. Za mu ci gaba da bibiya don ganin cewa duk abin da aka sata din abin yi ƙoƙari iya ganin cewa an dawo da su din. Kuma da zarar an kammala bincike a kansu za a kuma da su a gaban kotu domin a musu hukunci. Muna godiya da haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci.
Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun bidiyoyin kenan dai da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Masu sauraro, muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayin akan wa'innan ɓata garin 'yan daban da aka kama. Kun dai ji irin furucin da suka yi, muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin abin da matasan suka aikata ya dace? Kuma wani irin hukunci kuke ganin ya dace da ɗauka akan wa'innan miyagun matasa?